Dan Allah dan Annabi ka saya ka saurari mai dan faɗi a cikin wani bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da wannan lokacin, Allah da maza da mata. Kamar da kuka sani, wato Sheikh Aliyu Isa Pantami ya fito da takardunsa da ya buga yayin da yake magana kan wato wani littafin. Sannan wasu mutanen, ganin cewa su suke da mulki a su, suka ce wannan takardun ba za ka karɓe su a gwamnati ba, saboda duk abubuwan da ya rubuta ciki akwai mistake da yawa, a faɗin su kenan. Sannan kuma suna magana kamar cewa wato Pantami
Da cewa yana hana mutane tafiya makaranta.
No, ba haka ba ne ke nufi. Pantami na nufin wato tunda ana aiki ko kuma ana makaranta, tunda ana makaranta ba samun aiki, musamman matasa mu na yanzu nan, mutum ne gama digiri ko master, ya zo kuma at last yana gida bai da aiki, yana sa idon kuma wato gwamnati su ba shi aiki. Shi yasa shi wato Malam Pantami ya kawo wannan example. Ai ba ya ce a kar a yi digiri ba ne kuma kar a yi boko ba ne, a ya ce ya yi kyau kai boko kuma ya yi kyau ka kama sana'a. Saboda haka duk masu sa wato malam a gaba, mu muna bayan malam, babu wanda ya sa hana mu son malam. Sai malam, sai malam, sai malam. Mu malam muke so, babu wanda ya sa ya hana malam raba wani takardun a jami'o'i na Najeriya baki ɗaya. Saboda haka Ubangiji Allah ya samu dace, Allah kuma ya ba wato malam iko na ci gaba da kawo muna abubuwa makamancin haka a nan ƙasar mu ta Najeriya.